Akwai al'aura ta zahiri, akwai al'aura ta me? Ta hissi. Al'aura ta zahiri shine na jikinka a matsayinka namiji, a magana mafi inganci daga cibiyarka zuwa gwiwa ko kusa da gwiwa. Ba wai ana nufin an ce rufe al'aura ana nufin cewa wai kayi laifi ba, a'a. Ai a ƙa'ida al'aura ta zahiri da ta baɗini babu wanda bai da sirri. Allah rufe mun sirri na, ai alkhairi ne, ba sai akan laifi ba, ba sai akan sabon Allah ba. Yanzu duk gaskiyarka, kawai ka hau mimbari kana khutba, sai wannan kai fada al'auranka ta bayyana, ka yi wani laifi? Ka cuci wani? Amma akwai kunya ko ba kunya? Akwai kunya. Kai ko gara ka saka wannan ya subule isa ƙasa, ba a ga al'aurarka ba, sai ka tsuguna ka ɗaga ka ɗaure, ai akwai kunya. Na biyu, na daga cikin al'aurarka, a misali mutum ya ci ƙosai ko kuma ya ci wake, da aka zo aka zauna cikin jama'a sai sake iska, sai ka ji daram. Don Allah, ya yi wani laifi? Amma akwai kunya ko babu? In zan fita da abin fili, a duk duniya akwai mutumin da baya hutawa? Kowa ya san kowa yana yi, amma ba wanda yake so ya aji. Ko fa a cikin jama'a kake tare, babu sanyi ba iska, a mota, sai ka turara mutane, sai ka ga wannan sauƙi gilas ta sai ya sauke gilashi, sai ka ji kunya. Saboda mai bai gane kai ba ne, amma ya gane wani yayi. To ba a fa gane kai din ba ne, amma kuma ka tsargu. Muna yara ƙanana muna tsangaya, akwai kisa da ake bamu, wai irin wanzami na da ne, sai ya kama wani yana masa aski. Ka san da za mu aski, sai wanzamin ya sa kansa, ya sa kanka tsakanin gwiwa guda biyun nan, sai ya matsa kan. Haka ake, in ya zauna sai ya sa kanka a nan, sai ya riƙe kan da gwiwoyi biyu, sai ya riƙe kan wani a wannan wurin. To sai aka samu jarrabawa, sai fitar da iskan da ba a faɗanta. Kun gane ta dai ko? Sai mutumin zai ƙwace kan da ƙarfi, sai wanzamin ya matsa kan ya ƙi sakewa. Can bayan ta ɗan tafiya, ɗan samu sauƙi kamar minti 1, sai sake sake wata. Ka san wacce take shirin nan, in aka yi wasa ta fi turara wuri, sai ka ji kamar wani mushen ɓera ne. Sai ya sake dankara masa wata, amma bai ji kuma ba, ɗuminta ya ji. Ya sake ƙoƙarin ƙwata kansa, sai ya matsa kan ya ƙi sakewa. Da ya bari ta sake, sai ya ƙara sako ta uku. Shine zai ƙwace kan da ƙarfi, ya ce masa, "Kai wanzan, wannan menene haka?" Ya ce masa, "Ai wannan ai iskar bazara ne." So da ya ji da ya fisge kan, ya ce, "To in dai wannan iskan bazara ne, to bana za a yi ruwan kashi ne. Gaskiya ruwan kashi za a yi bana, in dai wannan iska ce ta bazara, to lalle damunan bana ruwan kashi za a yi." Allahumma stur aurati yana cikin addu'a. Daga cikin mafi saukin abu shine kada Allah ya buɗe tsiraicinka na zahiri a wurin da bai dace ba, dan wani abu na faruwa baka sani ba. Kada Allah ya tona maka asiri ka je gidan surakananka ka buga bom, kaga abu bai ba. Ko kai ko a gaban, wallahu alam, kusan a ko ina kai zaka iya jin kunya. To in ka ce Allahumma stur aurati, hatta wannan ya shiga ciki. Sai Allah ya rufa maka asirinka, ba za ka sake ta inda bai dace ka sake ba, don a ko ina ka yi ta kana iya jin kunya. Na san dai akwai ma'auratan da suka taɓa mun tambaya wai suna competition ɗinta, akwai laifi a ciki? Competition ake, idan mijin ya buga mata, ita ma sai ta buga masa. Su competition suke yi. Allahumma stur aurati duka ya shiga ciki. Kowane mutum iya da sirri. Akwai abin da ba laifi kai ba, ma kana jin kunyan ka faɗe shi. To duk wannan sai Allah ya rufa maka. Duk abin da baka so a sani, sai Allah ya rufe shi. Wa amin rawati, ya Allah ta'ala ka amintar da ni daga tsoro. Rau'a shine kaman bugun ƙirji na tsoron, kaga abin tsoro zuciyanka riƙa tashi kawai kai kadai. Ka fito a banɗaki a falon ka, kawai sai kaga zaki ya maka haka, yana kallon ka, yana haka da baki, za ka ji tsoro ko? Eh, idan mata ne ba ma sai zaki ba, ko kadangare ta gani bala'i ya isa.
Wata macen ko kyankyaso sai an taimaka mata. Kai, wani namijin ma akwai wanda na sani kyankyaso ma yana gudunsa. In ya ga kyankyaso sai fita a guje, sai kannansa sun zo sun taimake shi. Amma shi dai kan sai dai addu'a, amma kannan sai zo su taimaka mar, sai su ɗauki kyankyason tukunna sai dawo. To rau'a shine, ya Allah ka amintar da ni daga tsoro. Abin da yake nufi na farko shine duk abin da zai sa an ji tsoro mai wuce iyaka, kada Allah ka sa ya faru gare ni. Na biyu, idan wani abu ya fi ƙarfi na da ya faru na tsoro, Allah ka amintar da ni daga tsoro. Allahumma hafazni, Allah ka kare ni, min bayni yadayya, gaba gare ni, shine gaba gare ni in ina tafiya inda zan je. Na biyu kuma nan gaba na, future nawa, in an jima da gobe da jibi da gata. Wa min khalfi, da bayana, duk abin da ke bayana Allah ka amintar da ni. Haka duk abin da na wuce jiya, last week, last year, Allah ta'ala ka amintar da ni. Wa an yamini, dama na, Allah ka amintar da ni. Wa an shimali, hagu na, Allah ka amintar da ni. Wa min fauqi, daga sama na, Allah ka amintar da ni. Wa a'udhu bi azamatika, ya Allah ina neman tsari da girmanka, an ughtala min tahti, da kada a gittile mun kafafuwa na gaba ɗaya. Shine abin da zai zo ya girgiza ta kasa ya halakar da ni, kar a zo mun ta kasa na, ya Allah ka kare ni. Ka nemi kariya daga girgizan kasa, ka nemi kariya daga dukkan abin da zai zo ta kasan ka ya cutar da kai. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti, shine duk abin da zai zo maka. Abin da yake nufi a dunkule shine duk abin da zai zo ba na tsammani ya halakar da ni ko ya sa na halin kakani kai, Allah ka kare ni daga gare shi. Wannan addu'a ni dai Isa Allah ya jarabe ni da ƙaunarta, kuma ina muku wasiya da karanta ta da bin ma'anarta. Dukkan tsari da kake nema duniya da lahira na ciki, Allah ta'ala zai kare ka. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Tana da matuƙar muhimmanci mu karanta. Ya muke da lokaci? Awa ɗaya ta yi ko? Ko da saura minti 2 ko? Duk yadda dai ne ba za a iya gama ba, kawai abin da na fahimta kenan. A ran ma bismillah, a ƙara guda ɗaya to.
اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة.
اللهم عالم الغيب والشهادة.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
رب كل شيء ومليكه.
رب كل شيء ومليكه.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أعوذ بك من شر نفسي.
أعوذ بك من شر نفسي.
ومن شر الشيطان وشركه.
ومن شر الشيطان وشركه.
وأن أقترف على نفسي سوءا.
أن أقترف على نفسي سوءا.
أو أجره إلى مسلم.
أو أجره إلى مسلم. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdurrahman bin Sakhar, wanda muka fi sani da Abu Huraira radiyallahu an. Iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 5667. Manzon Allah yana karanta wannan addu'a kafa ɗaya safiya da yammaci. Allahumma, ya Allah, alimal ghaibi wa shahada, masanin abin da ya ɓuya da wanda ya bayyana, masanin gaibi da abin da ke bayyane, fatira samawati wal ard, wanda ya kirkiri halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba, rabba kulli shay'in, mahalicin komai da komai, Wa malika, kuma mamallakin komai da komai. Shi ya halicci komai, shi ya mallaki komai. Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsarinka daga sharrin kaina, ni da kaina. Allah, ina neman tsarin sharrin kaina daga kaina. Wa min sharri shaitan, ina neman tsarinka daga sharrin shaitan. Wa shirkihi aw wa shirka, duka ya zo shi, da kuma shirka da shaidan ke sa mutane su zama mushrikai. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, kuma ka kare ni kan na je na sana'antar wa kaina wani cutarwa, ni da kaina in cutar da kaina. Au ajurrahu ila muslim, kuma ka kare ni da kada in jawo wani sharri ko cutarwa zuwa ga wani musulmi ko ina yake a duniya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.